Hukumar Premier League da kuma FA ɗin ƙasar Ingila sun amince a siyarwa da Sir Jim Ratcliffe kashi 25 cikin 100 na Manchester United. Darajar kuɗin da biloniyan Burtaniya ya sayi United ɗin ta kai dala biliyan 1.3, wanda ya daidai da fam biliyan 1. An da bayyana cewa wato iyalan Glazer ne za su zama masu hannun jari mafi yawa a ƙungiyar, sai dai kamfanin Ineos mallakin wato Ratcliffe ɗin ne zai ci gaba da gudanar da harkokin ƙwallon ƙafa a ƙungiyar. An kuma bayyana cewa ba za a kammala cinikin ba sai bayan an kammala sa hannu a kan takardun hannun jarin, wanda za a yi a daren ranar Juma'a a can Amurka. Amincewar da Premier League ta yi ya ta'allaka ne da yadda aka kammala cinikin. Yanzu dai Premier League na jiran kammala biyan kuɗin, kamar yadda hukumar gasar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar, yayin da a gefe guda ta tabbatar da kammala sa hannun da Ratcliffe mai shekara 71 ya yi. Wannan ne ciniki irinsa na farko da aka gudanar a ƙarƙashin amincewar Premier, wanda mambobin ƙungiyar suka amince da shi a watan Maris na shekarar 2023, kuma ya ƙunshi sanya idanu daga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. An dai bayyana cewa wato ɗan kasuwa ya amince ya sayi kashi 25 cikin 100 na hannun jari a ƙungiyar, wanda iyalan Glazers ke da mafi yawansa, wanda a halin yanzu suke da kashi 69 a cikin 100. Ci gaba da lura da harkokin wasanni a ƙungiyar na nufin kamfanin Ineos ne zai ci gaba da gudanar da harkokin ƙwallon ƙafa na maza da kuma mata da kuma wajen koyar da ƙwallon ƙafar yara a ita wannan ƙungiya ta Manchester United. Sannan za su samu kujeru biyu a Manchester United PLC da kuma kwamitin amintattu a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. An dai bayyana cewa wato Ratcliffe tuni ya ziyarci filin wasa na Old Trafford da kuma filin atisayen ƙungiyar lokacin da yake tsammanin a kare cinikin. A wata sanarwa, BBC ta gano cewa ana ci gaba da tattauna wadda take mai daɗi domin kammala cinikin. An kuma bayyana cewa a shekarar 2005 ne iyalan Glazer suka sayi ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United kan kuɗin da ya kai fam miliyan 790. A watan Nuwamba na shekarar 2022 ne iyalan da suka fito daga ƙasar Amurka suka nuna alamun sayar da ƙungiyar domin karkata kasuwancinsu zuwa wani ɓangaren. To don kuma bari mu leka ga fagen duka 'yan wasa, inda aka bayyana cewa to dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da kuma Najeriya, wato Victor Osimhen mai shekara 25, shine kan gaba cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ke hari domin maye gurbin ɗan wasan gaba na Faransa mai shekara 25, wato Kylian Mbappe, bayan ya shaidawa ƙungiyar cewa zai raba gari da ita a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na son raba gari da kocin ta wato Thomas Tuchel a bazara, kuma tana son hamayya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kan kocin Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso. Sai dai shi ma tsohon kocin Bayern Munich wato Hansi Flick na cikin waɗanda Barcelona ke tunanin ɗauka domin maye gurbin Xavi Hernandez, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ke tunanin ɗauko kocin mai shekara 58 idan ta kori Tuchel ɗin. Sai dai shi ma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Frankfurt wato Oliver Glasner ya amince ya karɓi ragamar tafiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da ke shirin sallamar Roy Hodgson, a cewar Jadid Times. Sai dai shi ma dan wasan tsakiya na Barcelona da kuma ƙasar Spaniya wato Gavi mai shekara 19 na cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ke hari a bazaran nan, yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na sa ido kan ɗan wasan Arsenal da kuma ƙasar Brazil wato Gabriel Martinelli, kuma tana sa ido kan ɗan wasan Brighton da kuma ƙasar Japan Mitoma mai shekara 26 da kuma na Napoli mai shekara 23 ɗan asalin ƙasar Georgia, a cewar jaridar Mundo. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta kimanta darajar ɗan wasan Ingila mai shekara 22 wato Bukayo Saka kan fam miliyan 150 zuwa fam miliyan 200, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka bayyana cewa wato Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal na rububin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da kuma ƙasar Ghana wato Muhammad Kudus mai shekara 23, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Norwich City na son mai kocin ta wato David Wagner da mataimakin kocin Arsenal wato Carlos Cuesta a bazaran nan, a cewar jaridar Guardian. Wanda kuma duka-duka da waɗanda muka ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.